Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. A masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, mune muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar ko da yaushe, a yau ma Allah ya sake sada mu a wannan farfajiya ta shirin Saurara Ka Ƙaru, wanda yakan zo muku a wannan tasha mai albarka ta TRK. Har kullum Malam Mubarak ke amsa tambayoyin da ku masu kallon mu kuke aiko mana, musamman tambayoyin da suka shafi al'amura na auratayya ko kuma kasuwancin ku ko kuma bincike akan yanayi na tafin hannu ko fassara na mafarki ko kuma masu fama da jinyoyi wanda aka rasa gane kan waɗannan jinyoyi. Duka idan kuna neman sani ko ƙarin haske akan wannan, za ku iya tuntuɓar malam ko kuma ku kira waɗannan lambobin waya ko kuma ku yi WhatsApp ko kuma ku ajiye mana a sashinmu na comment, wanda mukan duba kuma muke zaƙulo tambayoyin da suka cancanta a amsa ko kuma masu mana fatan alkhairi domin amsa muku tambayoyinku. Malam, barka da shigowa wannan zaure mai albarka.
Barka da zuwa.
Alhamdulillahi, kamar kowane lokaci a yau ma muna da tambayoyi da suka shafi auratayya, ga su nan da dama da ma wasu tambayoyin da ba a rasa ba, wanda masu yi mana fatan alkhairi kamar su Shamsuddin Bala daga Zuru, irin su Ruƙayya Sadisu mazauniyar jihar Legas, irin su Rakiyat da Maimuna da Fauziya, duka mata ne na Alhaji Bala Usman, shi kuma mazaunin Maiduguri. Malam, akwai tambaya akan auratayya wanda muka same ta daga wani bawan Allah mai suna Isa Ɗahiru. Yake cewa, don Allah malam, ina maka fatan alkhairi tare da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Ina so a mini bayani akan sanin auren mai suna Isa da Amira, tun daga kan al'amuran auren har abin da ya kai digiri ɗin wannan aure. Wanda na ji ka fara bayani akan digiri a wani bidiyon ka da ya gabata, da fatan za a tashi lafiya.
Alhamdulillah. Lalle an zo da manyan tambayoyi. Masha Allah. To shi dai duk yanda ka ga Isa, aurensa da Amira aure ne mai albarka. Amma yana da sharaɗi. Sai in ya kasance Isan malami ne ko basarake ko ɗan siyasa ko mai aikin kamfani ko ɗan smogal. Amma kar ya kasance ɗan kasuwa. Yawwa, so samu. Saboda auren nasu auren gidan takwas ne. Kuma a takwas ɗin mumtajizi. Akwai takwas nahisi, akwai takwas mumtajizi, akwai sa'idi. Shi nahisi buɗinsa bai da yawa, buɗinsa sai a hankali. Shi kuma mumtajizi tsaka-tsaki ne, ba yabo ba fallasa. Shi kuma sa'idi an fi samun manyan kuɗi. Akwai wanda za ka ga ya yi auren takwas ɗan kasuwa, yana samun mahaukatan kuɗi. Ka ga ya ƙi karyewa, to irin wannan takwas ne. Sa'idin takwas ne wannan. Wasu ana dace, da yawa muna gani, amma dai ba da ɗan kasuwa ya fi dacewa ba duk da haka. Yawwa, to sai akwai aure ne wanda yake digiri ɗinsa yana da ƙarfi. Shi kuma ɓangaren mahimmancin digiri a aure. Mahimmancin digiri a aure yana kawo mahimmancin digiri a aure yana kawo manyan kuɗaɗe, kuma yana sa a samu cikan alƙawurka da dai sauran duk wata ɗaukaka mai girma, insha Allahu.
Wannan shine dai bayanin Isa ɗin da Amira.
Na'am. So akwai makamancin wannan tambaya wanda ta fito daga wata baiwar Allah mai suna Halima, ta kuma take cewa ta nemi malam fatan alheri, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma an yi sallah lafiya. Malam, sunana Halima Salisu, zan yi aure, akwai wani maigida ko in ce abokin aikina mai suna Kamal, kuma ya nuna da gaske yake. Shi ne nake so a bani bayani a kan shi yanayin wannan aure na mai suna Halima da Kamal.
Na'am. Alhamdulillah, a shi ɓangaren Amira, a ɓangaren Halima da Kamal, shi kuma a ɓangaren Halima da Kamal, bara mu gani. Sai a ɗan Halima da Kamal ko?
Haka yake.
To Halima da Kamal auren gidan biyu ne.
Masha Allah.
Eh, Halima da Kamal auren gidan biyu ne.
Na'am.
Amma kuma nahisi.
To fa.
Eh, irinsa ne in ba a yi sa'a ba ka ga mutum ya yi shi ba ya samun kuɗi. Ko da ɗan kasuwa ne, sai ka ji an ce ɗan kasuwa ne fa an sa shi ya auren biyu kuma baya samun kuɗi.
Wato akwai nahisanci.
Yawwa, eh, saboda nahisan auren biyu ne. Dama shi ma yana da sa'idi, yana da mutajizi, yana da nahisi. Shi sa'idin shi ne mai kawo ainihin manyan kuɗi.
Na'am.
To amma alfarman da ya samu, in ka ga Kamal ya auri Halima ya samu mahaukatan kuɗi. Idan ka ga Kamal ya auri Halima ya samu, Kamal ya auri Halima ya samu mahaukatan kuɗi, to lallai ya yi dace da digiri ne mai kyau. Eh, akwai aurensa yana da digiri mai kyau, kuma lallai wannan digirin yana iya kawo manyan kuɗi da kuma cikin alƙawarka da manyan hanyoyi. Ta nan ne zai iya samun alfarma. Idan kuma aka yi rashin sa'a, to sai rashin wannan awon jalabin ya rinjayi digiri. Wannan shi ne, ya danganta da yanayin sa'a da kuma addu'a. Amma dai digiri ɗinsu na ɓangaren kawo manyan kuɗi yana da kyau. Shi kuma awon jalabin da yake riƙe sinadaran ainihin kuɗaɗen, shi kuma babu shi.
To alhamdulillahi, da fatan dukkanin waɗanda suke turo mana da tambayoyinsu suna samun gamsasshiyar amsa akan abin da suke ji ko saurara kuma gani daga wajen malam. Kada malama, ko in ce Malam Isa da Amira su ce ba su ji yau dai an amsa musu tambayoyinsu, inda malam ya tabbatar musu da wannan aure auren gidan takwas ne, kuma daga cikin auren gidan takwas ɗin ma malam ya ce nahisi ne. Haka zalika Malama Halima da shi Kamal, malam ya ce auren gidan biyu ne, shi ma kuma nahisi ne. To da fatan sun samu amsar tambayoyinsu, kuma da fatan za a ci gaba da turo mana tambayoyi ta comment section inda za mu gani kuma mu samu damar amsa muku waɗannan tambayoyi. Malam, sai tambaya ta ƙarshe ta kuma akan mai haihuwa ne, ta ce don Allah yaro da aka haife shi bayan sallar asuba, wato rana ta ɗan fito irin ƙarfe 7 zuwa 8 na safe, yaya wannan yaron zai kasance kenan?
Alhamdulillah. Kaga ya zamo yaron da aka haifa da hantsi kenan. To, shi dai gaskiya a farkon rayuwarsa yana ɗan ɗiban imtihani. Tun daga farkon rayuwarsa zuwa ya kai saurayi ko shekarunsa su fara haura 30 ma wani. To yana ɗiban imtihanai. Amma dai daga baya kuma idan ya riga ya ɗaukaka kuma shi kenan. Eh, ai ka ga hantsi yakan leƙa, a hankali yake tasowa kuma ya leƙa gidan kowa. To kafin ya leƙa nan sai ka ga ya ɗan ta haurowa.
A hankali a hankali kuma sai ka ga ya baje, ranar ta ɗaga ta sama. To kwatankwacin ɗagawan rana al'amurkansa zai tafi, amma da farko zai ɗan wahala. Yawwa, insha Allah. To ka ga wannan ma ya tuna min da akwai tsari na iyali da muke badawa masu neman tsarin iyali, saboda ko suna so su ɗan samu ɗagin lokaci na haihuwa. To akwai, muna da shi insha Allahu da ake amfani da shi, wanda in Allah ya so ya yarda ana samun wannan jinkirin haihuwa ɗin in ana buƙata a ɗan huta. Sannan kuma masu buƙatar shi kansa haihuwa ɗin, akwai taimako da muke badawa game da wannan. Shi ma in Allah ya yarda za a samu haihuwa mai albarka. Haka mata masu buƙatar, ai maza masu rashin kuzari yayin saduwa da iyali, dukkan muna da yaji da dai sauran abubuwa da muke haɗawa masu kyau, masu inganci, da dai sauran matsalolin mata kuma, da dai dukkan matsalolin da ke damun ku na kowane ɓangare. In Allah ya so ya yarda, da masu so su daina zinace-zinace ko sace-sace ko matsaloli dai da ya danganci abubuwa marasa kyau ana so a daina, ko masu neman fahimi na karatu da dai abubuwa da dama, da harkokin kasuwa da ɓangaren zobe na ɗaukaka, dukka akwai su na buɗi. In Allah ya so ya yarda, Allah ya sa mu dace. Yawwa, to Allah ya so ya yarda kuma wanda sun ba mu aiki ba su cika mana, ai ba mu cika musu alƙawari ba. Da Allah su kira su mana tuni. Eh, ko ta kira ko ta WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak.